Na farkon farkon farawa da kai zan fara kasidata, taimaka min ya Allah yau man tsaro wakata, wadda zan yi wa Maulana Bara masirrin surata. Ka ƙara yin ilhama in yi yabo ga babba ɗan babba. Lamarin ka ba wasa ne ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da kuma godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halaka na huɗu cikin darasin da muke gabatarwa, a Sheikhu Ibrahimu Inyas ya tahaddasu an nafsihi. Wannan darasi yana kunshe da wato isarwa mutane saƙo akan Shehu Ibrahim cikin maganganunsa da ke bayyana aƙidansa da mazhabarsa da kuma sulukinsa da karantarwansa. A jiya mun karanta yadda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗin wato girman kula da ibadu, musamman ma a cikin ibadun sallah, wanda Allah Ubangiji ko kwance Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah. Abin da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah. Wannan sallah wanda Ubangiji yayi ta maimaita ta cikin Alkur'ani, wa aqimus salata wa atuz zakka. Wannan sallah wanda sai da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fardanta ta. Wannan sallah wanda wasu suke jingina cewa almajiran Shehu Ibrahim suna barin sallah da gangan bisa koyarwan Shehu Ibrahim. To a wannan halaka insha Allahu za mu ɗaura akan abin da muka tsaya a wancan halaka ɗin kafin mu za ku zuwa gaba insha Allah. Duk da cewa wancan halakan mun ɗauko a shahararren littafin nan mai suna Kitabu Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam, wadda ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Ibrahim ya haɗa daga cikin wa'azozin Shehu Ibrahim da kuma wasiyoyinsa da wasu wasiƙoƙinsa, a Sheikh Tijjani Aliyu Sisa, wanda shine ya haɗa wannan Sa'adatul Anami ɗin. A shafi na 31, kamar yadda na ɗauko cewa akwai wasiyan da Shehu Ibrahim ko wa'azin da Shehu Ibrahim ya yi a Kano, majalisin da aka yi a Kano. A ciki a shafi na 31, kamar yadda Sheikh Tijjani Sisa ya fitar, ya ce Maulanmu Shehu koko a shafi na 125, kai za mu zo na 131, za mu fara karanta na 125. Shehu Ibrahim yana bayani akan sallah, bayan ya yi bayani akan kalman shahada da kuma tsoron Allah, wanda ga sunan da yawa dai Shehu Ibrahim ya kawo su, wanda babu lokacin da zan faffaɗo kowanne. Amma dai ga nan yadda Shehu Ibrahim yake cewa: miftahul islami la ilaha illallah, wa qala alaihi salatu wassalam: afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, wa qala ta'ala: la ilaha illallah hisni, man dakhala hisni amina min adhabi, wa Musa kalimullahi talaba min Allah tabaraka wa ta'ala sirran yakhtassu bihi, qala lahu: qul la ilaha illallah. Gashi nan dai yanda Shehu Ibrahim ya kawo girman la ilaha illallah da kuma muhimmancinsa da kuma kasancewan la ilaha illallah ita ce wato abin da take bambanta kafiri da musulmi. To dama mun sani daga la ilaha illallah sai sallah. To Shehu Ibrahim sai ya ɗauko maganan sallah, kamar misali yana jera arkanul Islam guda biyar ɗin nan kenan, zai yi magana akan sallah, azumi, zakka, hajji. Da ya ɗauko maganan sallah ya ce: wasalatu ihda qawaidil islamil kams ba'da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wassalatu khairu ibada wa khairu ma yuta'abbadu bihi wassalat wa khairu ma yuta'abbadu bihi as-salat, والدليل على ذلك أن كل فريدة فرضها الله في الأرض، والصلاة أرج الله أرج بنبيه كوكما أرج الله بعبده وأوجبها في السماء، أوجب الصلاة أولا كمسي. شو إبراهيم يتشي ɗaya daga cikin ƙa'idodin musulunci as-salatu sallah bayan la ilaha illallah, kuma sallah wa salatu khairu ibada, sallah ita ce fiyayyar ibada, wa khairu ma yuta'abbadu bihi as-sala, fiyayyen abin da za a bauta ma Allah da shi shine as-salatu sallah. Wa dalilu ala zalika, dalili akan haka, Anna kulla faridatun faradaha Allah, duk wata farillan da Allah ya fardanta ta fil ardi a ƙasa, Allah ya fardanta ta, ya fardanta ta ne a duniya. An fardanta azumi ne a ƙasa, an fardanta hajji ne a ƙasa, an fardanta zakka ne a ƙasa. Amma wassalatu, dan sabila da girman sallah, arajallahu bi abdihi, Allah ya yi mi'iraji da bawansa, wa aujaba fi sama, ya wajabta ta a sama. Aujaba salata awwalan kamsin, da farko an fardanta sallah a yi sallah guda 50 ne. Wa ma zala nabiyyu yatlubu takfifa hatta kaffafa, wato hatta khuffifat. Manzo Allah bai gushe ba yana neman Allah ya sassauta, sai da aka sassauta sallan ta dawo, wa sarat kamsan, ta dawo guda biyar. Wa man ata biha, duk wanda ya yi salloli biyar, wajadal kamsin al mazkurata awwalan, dai samu ladan sallah 50. Wal hasanatu bi ashri amsalha, kyakkyawa ƙwaya ɗaya idan mutum yayi yana da lada guda 10 ne. Ma'ana idan kai sallah ƙwaya ɗaya to da kamkar kayi guda 10 ne, to kaga 10 10 sau biyar 50 kenan. Kuffifat anna nusalliha khamsan, an rangwanta mana musallace ta guda biyar. Wa nu'da kamsina min al-ajr, a ba mu ladan sallah guda 50. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ittaba'a awamirallahi huwa wa ashabuhu, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa sun bi umarnin Allah. Wa man tabi'ahum ila yawmil qiyama, da wanda suka bi su har zuwa ranar alkiyama. Ja'alana Allahu minhum, Shehul Islam ya ce Allah ya samu daga cikin wanda suka bi umarnin Allah. Wa atau bis salati bi shurutiha wa arkhaniha, sun yi sallah sun cika sharuɗanta da rukunanta, wa adabiha da laddubanta, wa fi awqatiha, kuma sun yi sallah a lokutanta, wa fil jama'a, sun yi sallah a jama'a. Fa zakarahumullahu fil Qur'an, sai Allah ya ambace su a cikin Alqur'ani, wa zakara masirahum, ya ambaci makomansu, wa man ja'a ba'dahum, da wanda za su zo a bayansu. Faqala, sai ya ce ula'ika humul warisun allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Waɗannan annabi da shi da sahabbansa su ne alwarisun, wanda suka gaji aljannan firdaus, da su dawwama a cikinta. Wa zakarahumullahu awwalan, Allah ya ambace su da farko bi qawlihi, da ya ce qad aflaha almu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta. Wa zakara masirahum, sai ya ambaci makomansu akhiran daga ƙarshe, bi qawlihi, da ya ce ula'ika humul warisun allazina yarisuna alfirdausa. Wal kuffaru akbaruhum Abu Jahli, kafirai mafi girma a cikinsu shine Abu Jahal. Wa atba'uhum zakarahumullahu wa zakara masiruhum wa zakara masirahum, da mabiyansu Allah ya ambaci Abu Jahali, Allah ya ambaci makomansu. Wa ahlil janna qalu li ahlin nar, mutanen aljanna da su ce ma 'yan wuta ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wutan saqara? Qalu lam nakum minal musallin, da su ce ba mu cikin wanda suke yin sallah, wato ba mu yin sallah kenan. Almusalli dakhala aljanna, shi wadda kuma yake yin sallah zai shiga aljanna. Wa man aba, duk wanda yake yi sallah, saqata fin nari, zai fada a wuta. Wa ashabun nari ajabu bi anfusihim, yan wuta da kansu suke amsawa suke ce abin da ya shigar da mu wuta, lam naku minal musallin, ba mu cikin wanda suke aikata farilla na sallah. Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa wassalatu la tasihu illa bi shurutiha, sallah ba ta inganta sai da sharuɗoɗinta. Awwalan, na farko shine at-tahara, tsarki. Wat-taharatu tasihhu bil ma, tsarki ta inganta ne da ruwa. Aksarun nas, mafi yawan mutane, yazunnuna, suna zaton anna at-taharata takunu bil ma'i wat tayammum, tsarki yakan kasance da ruwa ne da taimama. Walaysa kadhalik, Shehu ya ce ba haka ba ne. Fatayammumu la yasihu illa bi uzr, taimama baya inganta sai da uzuri. Wal uzru adamul ma'i mutlaqan, shi kuma uzurin shine a rasa ruwa totally, an nemi ruwa an rasa. Wa adamul ma'i fi hadha alwaqti qalilun jiddan, rashin ruwa a wannan lokacin ɗan kaɗan ne. Wallahu aksara al-matara, Allah ya yawaita ruwa, wa yassara wujudahu, ya sauƙaƙa samun ruwa. Wa Thani, uzuri na biyu wanda yake hanawa a yi amfani da ruwa ko a yi tsarki da ruwa, almaradu, rashin lafiya, ai adamul qudrati ala isti'malil ma, rashin iko akan amfani da ruwa.
Man yatayammam bi ghairi hadain, wanda yayi taimama ba tare da wannan uzurori guda biyu ba, taraka salata, ya bar sallah, kaman bai yi sallah ba ne. Wa kadhalika la yatimmu ruku'u was sujud, da sujuda ba su cika. Wa kadhalika man la yatimmu ruku'a was sujuda, haka wanda baya cika ruku'u baya cika sujada, shi ma taraka salata, kaman wanda ya bar sallah ne. Fil hadis, a cikin hadisi ya zo, iza sallal abdu as-salata bi shurutiha, wanda yayi sallah ya cika sharuɗoɗinta, ko idan bawa yayi sallah ya cika sharuɗoɗinta, taqumu wa tashiqqul hujuba, da ta tashi ta keta hijabai, hatta tasila ila Allah, har sai ta isa gurin Allah. Fa idza kamulat bi shurutiha, in ta cika sallan da sharuɗoɗinta, qubila, sai a karɓa. Wa illa, idan bata cika da sharuɗoɗinta ba, wato turja'u alaihi matwiyya, za a dawo masa da sallan nasa matwiyatan, an naɗe ta, ka saub, kaman wato tsumma, kamar riga. Wa tasqutu baina yaday musalli, a jefo ta a gaban shi wanda yake yin wannan sallah. Wa taqulu, sai sallan ta ce, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kaman yanda ka tozarta ni. Kama taqulu iza ahsanaha, kaman yanda sallan da ta faɗa wa mutum idan ya kyautata ta, hafizaka Allahu kama hafiztani, Allah ya kiyaye ka kaman yanda ka kiyaye ni. Wannan duka ina karanta shi ne cikin maganganun da Shehu Ibrahim ya yi cikin wani majalisi a garin Kano, wanda Maulana Sheikh Tijjani Sisi ya kawo mana shi a cikin Sa'adatul Anam bi Aqwali Sheikh Islam. Har yanzu Shehu ya ci gaba da bayani akan sallah, ya ce, wa man ahsana salata, wanda ya kyautata sallah, ya tawallallahu amrahu wa amra iyalahu, Allah zai jibanci al'amarinsa da al'amarin iyalansa. Wa iza dayya'aha, idan mutum ya tozarta sallah, ashfaqa ala iyalihi. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma kai haƙuri wajen lizimtanta. La nas'aluka rizqa nahnu narziquk, ba mu tambayanka arziki na komai, ba mu tambayanka sakamakon komai, mu ne muke azurta ka. Shehu ya ci gaba da cewa, wa man ahsana salata, wanda ya kyautata sallah, ya atihi rizqu min haythu la yahtasib, arziki dai zo masa ta yadda baya tsammani. Wa fil hadis, a hadisi, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, akhdimi man khadamani wa at'ibi man khadamani, wato ki hidima ma wanda ya yi min hidima, Allah ya faɗa wa duniya. Sannan kuma ki gajiyar ma wanda yake yi miki hidima. Akhdimi man khadamani wa at'ibi man khadamaki, ki hidima ma wanda yake min hidima, ki gaji da wanda yake gaji, wato wanda yake miki hidima. Wassalatu akbarul ibadat, sallah ita ce ibada mafi girma, ita ce ibada mafi girma. Waƙad waƙataha Allah ta'ala, Allah ya bata lokaci, walaula annahu waqataha, ba dan Allah ya sa mata lokaci ba, rubbama yatasawwafu anha al-insan ila waqtin akar, wato kila zaka samu mutum ya ce zai yi, zai yi, zai yi zuwa wani lokaci kuma bai yi ba, zai yi taswifi kenan. Ila waqtin akar. Fa yajibu an nusalli salata az-zuhri wal asri wal maghribi wal isha was subhi, ya zamo dole mu yi sallan azahar, la'asar, mangariba, isha da asuba, wa nu'addiha fi awqatiha, mu yi waɗannan sallah a lokutanta. To nan na ɗan tsawaita karantawa domin mu ji irin yadda Maulana Shehu Ibrahim yake warware yadda girman sallah yake da kuma tsayuwa akan sallah yake. Ya ce duk wanda baya yin sallah kafiri ne, dan wuta ne, har ya kawo hujja na Ubangiji da ke faɗi cikin Alkur'ani, ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin. Sannan ya kawo akan kiyaye sallah akan lokutanta, wadda ya faɗi cewa rashin ba da ita akan lokacinta wato saba ma Ubangiji ne, wanda duk gashi nan mun karanta. To za mu ƙetare wannan mu je bayanin da ya yi akan azumi. Waɗannan su ne alfara'id wadda Allah ya fardanta su a maƙamul Islami.
Wadda Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bar labari da gangane da musulunci, ya ce an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tutiya zakka har zuwa ƙarshe. To Shehu yayi bayani akan la ilaha illallah, ya shigo bayani akan as-salatu, to yanzu kuma zai fada bayani akan as-siyamu. Yace summa siyam, summa siyam, sannan sai azumi. Shaharul lisiyami wahidun fi sanati. Shehu ya ce wata ɗaya ne ake yin azumi a shekara duka. Aujaballahu ta'ala shaharan wahidan faqat, Allah ya wajabta wata ɗaya ne kaɗai. Wa fi hadha shahari, a wannan watan, ma aujaba alaika illa nahara faqat, Allah bai wajabta maka kayi azumi dare da rana ba, rana a wuni ne kawai Allah ya fardanta maka azumi. Fa idza ma aujaba alaika illa nisfa shahar, idan Allah bai wajabta maka, wato bai wajabta ma, a ce misali Allah bai wajabta rabin wata, Allah ya wajabta maka, iza fa'altahu, idan ka aikata, imtasalta amrahu, ka aikata, ka misalta umarnin Allah ka bi. Wa illa, idan baka aikata ba, falaisa laka hujjatun, baka da wani hujja. Allamana Allah ta'ala, Allah ta'ala ya sanar da mu bi annahu aujaba siyama alaina kama aujabahu ala al-umami qablana. Allah ya wajabta mana azumi kaman yadda ya wajabta ma al'umman da suke gabaninmu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An fardanta muku azumi kaman yadda aka fardanta ma wanda suke gabaninku domin ku ji tsoron Allah. Wa fi hadisin, a wani hadisi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci watan Ramadana da imani da kuma neman lada, an gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, wa ma ta'akhkhara, har zunubin da dai zo a gaba Allah ya ɗauke wannan zunubin ya gafarta. Wasa'imu yajibu alaihi an yatruka alfawahisha, mai azumi ya zamo dole ya bar aikata alfasha. Wa man sabbahu, duk wanda ya zage ka in kana azumi, falyaqul, mutun ya bashi amsa da ana sa'imun, ana sa'imun, ni ina azumi, ni ina azumi. La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, wato warin da ke fita, hamamin da ke fita a bakin mai azumi ya fi kamshi a gurin Allah daga kamshin almiski, kamar yadda mai tahqiqi ya fitar da wannan hadisi na Bukhari ne, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a mujalladi na 2 shafi na 673. Haka Imamu Muslim ya fitar cikin mujalladi na 2 shafi na 806 daidai. Haka Imamun Nasa'i ya fitar cikin mujalladi na 4 shafi na 164. Haka Ibn Majah ya fitar cikin mujalladi na farko cikin Sahihu Ibn Majah, Ibn Majah a shafi na 539. Haka nan dai ga mai takhriji ya fitar mana da Arqam na wannan hadisi da mabambantan wanda suka rawaice shi. Fajaza'u sawmi laysa lahu haddun, Shehu ya ce sakamakon azumi bai da iyaka. Fa yawmun wahidun, rana ɗaya, man aftara fihi bi ghairi uzrin, wanda ya sha ruwa ba tare da uzuri ba, fa sawmu dahri kullihi la yaqdihi, da dai azumci zamanin rayuwar duniya duka ba zai biya wannan azumi ba, kamar yadda ya tabbata. Ruya arrawaito anna insanan aftara yawman amdan, wani mutum ya sha ruwa da gangan, wa akhbara nabi, sai ya ba da labari wa manzan Allah. Faƙala lahum nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce masa, sum shaharaini mutatabi'aini, ka yi azumin wata biyu a jere ba tare da ka sha ruwa ba, wato ba tare da ka yanke ba. Fa fa'ala, sai ya aikata haka. Wa akhbara nabiyya saniyan, he ya sake ba wa manzan Allah labari annahu fa'ala, ya yi azumi kamar yanda ya azumci wata biyun kamar yanda annabi ya masa umarni. Faqala lahu aidan, sai manzon Allah ya sake ce masa, sum shaharaini mutatabi'aini, ka azumci wata biyu a jere. Fa fa'ala, sai ya aikata. Summa akhbara annabi salisan, sai ba da labari wa manzon Allah karo na uku annahu fa'ala, yayi azumi. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa, sum shaharaini mutatabi'aini, ka sake azumin wata biyu a jere. Fa fa'ala, sai ya aikata, yayi ta azumi kamar yadda annabi ya ce masa yayi ta yi. Wa mata, sai ya mutu ba da zalika bayan haka.
Fa akhbara an-nabiy sallallahu fa ukhbira an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama annahu mat, sai aka ba wa manzon Allah labari wannan mutum ya mutu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce mata wa alaihi siyamu zalikal yawm, ya mutu yana da azumin wannan rana. To ma'ana Shehu yana nuna mana kamar yadda ke fitar mana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi azumi idan dai har ana bin ka azumi, wato idan har ka sha azumi a watan Ramadana da gangan ba tare da uzuri ba, to ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ka azumci duniya ne gaba ɗaya, ka azumci iya tsawon rayuwanka baka biya wannan azumi ba. Shehu yake kawo mana cikin wato wajabcin azumin watan Ramadana. A nukuda na huɗu, Shehu ya kawo summa zakat, sai zakka. Kamar dai yadda na faɗa mana, Shehu ya jero mana waɗannan arkanul Islam ɗin ne, rukunan musulunci guda biyar ɗin ne. Ya fara da la ilaha illallah, ya dawo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yi bayani akan as-sala, ya yi bayani akan as-siyam. To gashi na huɗu yana mana bayani akan az-zaka. Ya ce amma zakatu wal Hajj, ya haɗa tsakanin zakka da aikin hajji. Fala yaqdiru alaihima illa al-qalil, ba wanda za su iya sai yan kaɗan. Man taraka zakata wal hajja, duk wanda ya bar zakka ya bar aikin hajji, fala nukaffiruhu, ba za mu kafirta shi ba. Wa amma salatu was sawm, amma wanda ya bar sallah ya bar azumi, faman tarakahuma kafara wa athima, wanda ya bar sallah ya bar azumi ya zama kafiri kuma ya zama mai laifi. Wa man adda hazihi al-arkana, duk wanda ya ba da waɗannan rukunai wanda Shehu ya ambata su daga cikin hadisan manzon Allah, as-salatu, as-siyamu, az-zakatu, al-hajju, wanda ya ba da su, fa huwa al-muslimu tamu, shine cikakken musulmi. Wa man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wanda ya ce la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa salla, yayi sallah, wa sama, yayi azumi, wa zakka, yayi zakka, wa zara baitallah, ya ziyarci ɗakin Allah, wa man fa'ala ba'dan, wanda ya bar wani shashi, wa taraka ba'dan, wato wanda ya aikata wani shashi ya bar wani shashi, fa huwa al-mu'minu ad-da'if, shine mu'mini mai rauni kenan, wanda Allah ya bashi dama ya aikata wani shashi bai aikata su duka ba. Tunda da sallah da azumi shi ba wani uzurin da a ce mutum ya bar su, ka dai azumi saboda laluran da aka ambata, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra. Lalurar rashin lafiya ko tafiya yakan sa a bar azumi. To idan mutum ya aikata waɗannan dukansu a cikin wani lalura bai keto ba, ko kuma ya bar su da ya bar wani ɓangare da gangan ba, shine mumini mai ƙarfi. Kuma walquwa huwa allazi ikhtara li nafsihi, wal qawiyyu huwa allazi ikhtara li nafsihi al-akhirah, mai ƙarfi shine wanda ya zaɓi lahira ma kansa. To gashi nan dai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo mana bayani mai tsawo a wannan ɓangare ɗin ma. Don haka za mu fa'idantu daga cikin abubuwan da na karanta mana tsananin yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a duk wani mausami ko kuma duk wani taron da ya haɗu da muridansa sai ya tabbatar musu da arkanul Islam, yadda da a tsaya a kai, a bi dokokin Allah, a bi dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a kiyaye farillai kamar yadda Allah ya fardanta, kamar yadda insha Allahu a halaka na gaba zan ɗauko albayan wa tabiyin, karatunmu zai zama a cikin albayan wa tabiyin ne insha Allah. Duk da cewa za mu kuma komawa cikin Raf'ul Malam mu ɗauko wannan sallah da Maulana Shehu Ibrahim ya yi mana bayaninta, kamar yadda malaman sunna suka yi bayaninta, kamar yadda su ma malaman sunnan sun yi bayani ne daga bayanin da Allah ya yi da manzon Allah. To za mu ɗauko Raf'ul Malam mu sake karanto babin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi bayani akan sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sifan yanda manzon Allah yake sallah, domin mu ji irin yanda Shehu Ibrahim ya karantar da muridansa yanda da su yi sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yake sallah. Na'am. To kaman abin da zan karanta mana a cikin wannan wato majalisi na Maulana Shehu Ibrahim na Kano, wanda na ɗauko shi daga shafi na 122 zuwa shafi na 130, a nan ne zan tsaya.
Sai shi kuma ɗalibin ilimi ya koma cikin littafin Sa'adatul Anam ya daɗa ganin wato yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗaɗa bayani a wasu wato majalisu ɗin ma da wasu wasaya ɗin. A yanzu a gurguje zan kuma daɗa komawa wata wato wani majalisin wa'azi da shi Maulana Shehu Ibrahim ɗin yayi. A majalisin wa'azin yayi bayani irin makamancin bayanin da ya yi a wancan wato majalisi na Kano wanda yanzu yanzu muka gama karanta shi, wadda za mu ɗauko shi daga shafi na 134 cikin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam. A shafi na 134 daidai, wanda Sheikh Hassan Sheikh Tijjani Sisi ya masa suna da Majlisun fil wa'azil hasanati, majalisi cikin wa'azi mai kyau. Tunda dama Allah Ubangiji ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To a cikin wannan wa'azi wanda shehu ne da kansa yayi wannan wa'azi, shi kuma Sheikh Tijjani Sisa ya ɗauko wannan wa'azi ya kawo mana shi domin mu amfana. Ya ce shehu ya fara a wannan wa'azin da ya fara wannan wa'azin da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa mimma qalahu ash-shaykh maulana al-qutb ar-rabbani wal gaus as-samadani al-hajj Ibrahim ibn al-hajj Abdullahi at-Tijani ba'da al-basmalati wal hamdalati was salati ala rasulillah. Shehu ya bayan ya yi hamdala, ya yi salati wa manzan Allah, sai ya fara cewa Allahu tabaraka wa ta'ala aujada al-ibada wa razaqahum wa hafazahum fi ayi sa'atin sha'a la yuridu minhum shay'an illa at-tashrifa bihi fal abdu at-ta'i'u az-zakiru lillahi huwa alladhi yatasharrafu bihi ولهذا خلق الخلق لينتفئوا به لا لينتفئ هو تعالى عن ذلك. والإنسان الآقل يعمل لطلب منفعة وإلا فهو عابس، وعمل الإنسان بلا منفعة عبس، والله يعمل بلا طلب منفعة والأبس محال عليه. والحكمة أن تعمل عملا لمنفعة غيرك، والله يعمل لا لنفع نفسه بل لنفع غيره. ولذلك يقال للحكماء حكماء. To a cikin wannan dai a taƙaice dallaka mana muqaddiman Sheikhul Islam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da bayi, ya azurta su, ya kiyaye su a duk lokacin da ya ga dama. La yuridu minhum shay'an illa tashrifa bihi, baya bukatan komai sai dai su yi maraba da shi su fiskanci Ubangiji. Fal abdu ta'i'u zakiru lillahi huwa alladhi yatasharrafu bihi, bawa mai biyayya mai ambaton Allah shine wanda yake tasharrufi da ubangijinsa. Walihadha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu ne domin bauta din. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shehu ya kawo bayani mai tsawo a wannan muqaddima. Babu lokacin da zan wato karanta muqaddima ɗin gaba ɗaya sabila da lokaci, kuma muna son abin ya zamanto da takaitawa matuƙa, wato kaman talmihi ne wadda yan uwa da su koma su ɗauko littafin su karanta domin su san wane ne Sheikhul Islam. Abin da zan ɗauko mana Sheikhul Islam a can wajen ƙarshen shafi na 144 ya kawo wannan aya na inna dina inda Allahil Islam, addini a gun Allah shine musulunci. Wa awwalu al-arkani fil Islam, farkon rukuni a musulunci shine la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah. Kullukum yaqulu la ilaha illallah. Shehu yace kowa a cikin ku na faɗin la ilaha illallah. Sai shehu yace amma jaddidu imanakum bi hazihi kalima, ku jaddada imaninku da wannan kalma na la ilaha illallah. Man zakaraha, wanda ya ambaci la ilaha illallah walau marratan wahidatan kharaja min diwanil kufri ila dinil islam. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ko da so ɗaya ne ya fita daga kundin kafirci zuwa mene? Zuwa addinin musulunci. Bayan shehu ya kawo wato dogon bayani akan la ilaha illallah da kuma kalmar shahada wanda shine farkon shiga addinin musulunci, sai ya kuma ya ce wa ba'da hassalatu, bayan La ilaha illallah shahada kenan, sai sallah. Fal abdu yuqimu salawatil khams, bawa zai tsaye da salloli guda biyar. Wa hiya akbaru shay, sallah ita ce mafi girman abunda yu'badullahu ta'ala bihi, ake bauta ma Allah ta'ala da shi. Wa dalilu ala zalika, dalilin haka, anna kulla faridatin faradaha Allah fi hadhihi al-ard, ko tafarilla Allah ya fardanta ta a wannan duniya ne. Amma wassalatu sallah, lamma arada Allah an yu'bada biha, lokacin da Allah yake son a bauta da wannan sallah, asra bi abdihi, yayi isra'i da bawansa, fa aujabaha fi sama'i, ya wajabta ta a sama, fasarati salatu mi'rajan, sai sallah ta zamo ita ne mi'rajul abdi, wato wal abdu bis salat ya aruj, bawa da sallah ne yake tashi, hatta ya kunu qariban min Allah ta'ala, har sai ya zamo yana kusa da Allah ta'ala. Qala Rasulullah, ya ce al abdu aqrabu ma yakunu min rabbih fi salah, bawa lokacin da yafi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sallah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wasjud waqtarib, kayi sujada ka kusanci Allah. To wannan ma Shehu Ibrahim ya kawo dogon bayani a nan, wanda mafi yawa abin da ya kawo domin ya yi istillali da shi wajen tsayuwa akan ibadan Allah, as-salatu sallah ne, ko ba haka ba? To za mu ga a cikin wannan wa'azi ma tun daga shafi na 134 har zuwa shafi na 140 daidai, Shehu Ibrahim yana bayani ne akan arkanul Islam da kuma yadda mutum da lazimci arkanul Islam, wadda a wannan su ne musulunci. Duk wanda bai yi itikadi da wannan abu, ya yi imani da su, ya aikata su kamar yadda Allah ya umurce shi, shi bai zama musulmi wato na gaskiya ba. To wannan shine abin da zan iya kawo mana a wannan halka gwargwadon abin da lokaci ya bani dama. Sai dai ina faɗa ina daɗa nanatawa, ɗalibin ilimi zai koma ya bincika waɗannan littattafai da nake kawo su, kuma muna fatan insha Allahu waɗannan abubuwan da muke ardin su za mu haɗa shi ya zamo littafi guda wanda zai zamo wujha ne wadda za a mutum in yana son ya san waye Shehu Ibrahim cikin maganganunsa zai ɗauki wannan saƙo ya duba, mai suna a Shehu Ibrahimu Inyas ya tahaddasu an nafsihi. Insha Allahu a wannan halaka ma a nan za mu tsaya, sai a halakan gaba idan mun haɗu halaka na biyar insha Allahu za mu ɗaura daga yadda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san yan uwa suna ta marari da burin a ce mun zo fagen irin soyayyen da Maulan Shehu Ibrahim yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan gona ne mai faɗi, kuma za mu zo kansa, wanda insha Allahu a ciki nan albaharul muhidi ne wanda baya da iyaka. Shehu Ibrahim yana cewa alamma alal baharul muhidi wa tatraka sawaki la tujji zama liman shaqa. Za mu zo wannan matakin wadda za mu yi shauƙi, mu yi bege a cikin soyayyen Sayyidina Rasulullahi daga dausayin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al akfari ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowa idan ya yi shirmansa sai ya ce a shehu ya san wannan, makiya suna zazzagin mu, wai ga irin yan fairar nan. Ka je dai ka samu murabbinka wanda ya koya ma wannan. Mu dai mun san Barhama lamarinsa ba wasa ne ba.